Al'umma na ci gaba da fadawa cikin tsananin matsin rayuwa, lamarin da ke da nasaba da janye tallafin man da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi bayan rantsar da shi a watan Mayun shekara ta 2023. Kuma hakan ce ta sa ma rayuwar jama'a ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Babbar matsalar da jama'a ke kokawa dai ita ce yadda magidanta ke gaza ciyar da iyalansu sakamakon tashin farashin kayan masarufi, wadda har ya kai mutane na cin gurɓataccen abinci domin dai tsira da rayuwarsu. Batun da ke kai su ga mutuwa ko kuma kamuwa da matsanantan cututtuka.
A agazawa talaka, a taimaka a cece shi daga cikin wannan kangin rayuwa da aka shiga, domin an riga an shiga ha'ulayi, an shiga matsanancin rayuwa, ga tsadar rayuwa kuma ga ba samu.
Magana ta gaskiya, muna cikin matsala, muna kuma cikin takura, domin gida yanzu har ta kai ga matsayin da sai dai kai ka kawo, matarka ta kawo, ku haɗa ku riƙe gida.
Irin wannan yanayi da al'umma suke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kana cikin yanayin zaka san haka. Kuma wanda suka saka nan shugabanni ne, kuma shugabannin nan kamar ma su ba su damu da halin da mutanen suke ciki ba.
Honorable Yusuf Mai Gari ɗaya ne daga cikin masu sharshi kan al'amuran yau da kullum a nan jihar Jigawa. Ya ce hakika matsin da al'ummar suka fada shine sanadiyar ta'azzarar wasu laifuffuka tsakanin jama'a. Kasancewar mutane ka iya aikata kowane irin al'amari matuƙar suna jin yunwa.
Ibtila'i ne ya same mu. In fa mutane suna cikin yunwa, wallahi wanda baya cikin yunwa bai da kwanciyar hankali. Zai ga fitintunu na ta faruwa a kewayensa wanda za su tayar masa da hankali. Saboda jin yunwa fa ba fa shawara yake ba fa. Saboda yunwa fa ita ce take kashe mutane da ita da kishirwa. To ya za ka yi mutane za su mutu ka zaci cewa za su zauna lafiya? Ba zai yiwu ba.
Haka kuma ya ce wajibi ne gwamnati ta samu mutane masu amana tare da tsara hanyoyin da take amfani da su wajen tallafa wa jama'a. Matuƙar dai ana so al'umma su samu sauƙi game da halin raɗaɗin rayuwar da suke fuskanta.
Waɗanda za su siyo shi a tabbatar mai kyau suka so, kada su je su siyo wa mutane don su ga wannan su je su saye su arha, wani hatsin ma ya fara riɓewa. Dan na ji labari a wasu gurare an ba da raba. Shi yasa sai an samu wato shiƙiƙai waɗanda za su tsaya, waɗanda suke su ma za su tsaya su yi wani abin fi sabilillahi. Za a iya duk yanda za a yi a samu wannan. Sannan lokacin rabon kuma a tabbatar cewa ba a bar mutane suka daka wawa.
Abu na baya-bayan nan dai da yanayin matsin ya haddasa shine mutuwar wata ƙaramar yarinya 'yar asalin jihar Kano bayan ta ci garin kwaki. Duk kuwa da ikirarin da hukumomin ƙasar nan suka yi wajen tallafa al'umma, lamarin da wasu ke cewa babu wani abu da ya sauya, la'akari da ɗimbin mutanen da ke ci gaba da mutuwa sakamakon tsananin mummunan kamun da yunwa ke musu.